Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ruwan Dare, wallafar Binta Umar Abbali. A cikin gidan ɗan gwamna kuwa, mai rame kayan mata ce tsakiyar wasu hamshakan mata waɗanda suka amsa sunansu mata masu aji, masu ji da izza da giyar kuɗi. Suna sanye ne da wani uban silleshi mai mugun tsada. Su ɗora gwaggwaro a kansu da alama a shobe ne, domin dai duk rabin matan da ke gurin irin shigar ce a jikinsu. Gold kuwa kamar ya yi magana a gurin na wannan yana wane wannan. Mairo ta baje hajarta kan wani katon buhu, sai bayani take yi musu kamar haka. Kin ga Hajiya Aziza, idan kika gwada amfani da wannan maganin, wallahi zaki bani labari. Domin sai kin sha kyautar kuɗi daga gurin Alhaji. Ina faɗa miki ne Hajiya Aziza. Ni mai ramai kayan mata bana kawo magungunan banza. Duk maganin da ke gurin nan babu na banza wallahi. Kuma duk wanda yake shakka ko kokonto to ya siya ya gwada ya gani. Hajiya Aziza ta karɓi kwalin maganin da Mairo take kodawa ta ce, to shikenan Mairo, amma wai shi maganin nan dan Allah menene amfaninsa? Nan Mairo ta shiga yi mata bayani akan amfanin maganin. Ai kuwa jin abin da Mairon take faɗa yasa matan da ke gurin suka ƙara matsowa kusa da ita suna tambayar kuɗin maganin, wai za su siya. A take ta ce kowane kwali ₦10,000 ne kacal, babu yawa, babu neman ragi. Haka suka dinga zage zip ɗin jakarsu suna fito da kuɗaɗe suna bata, wanda ya yi daidai da shigowar su Aliya gidan kai tsaye inda suka ga dandazon mata suka nufa. A take Allah ya ba su sa'a suka fara sana'ar tasu ta bizi. Da sauri Hajiya Aziza ta zuge jakarta ta zaro kuɗi 'yan dubu-dubu guda 10, ta ajiye jakar kusa da ita ba tare ta zuge zip ɗin ba. Da sauri ta miƙa wa Mairo mai kayan mata kuɗin tare da faɗin, Mairo, tunda na ji kina koɗa maganin nan na san zai yi kyau sosai. Idan kwalliya ta biya kuɗin sabulu zan yi miki kyauta ta musamman. Hajiya Jidda da ke duba kayan matan ta sanya dariya tana faɗin, ƙawata, daɗi na da ke akwai son harka, ba kya sanya idan akan wannan al'amari ne. Dariya matan da ke gurin suka sanya suna tafawa. Ita kuwa Mairo jikinta har ɓari yake yi, ta ga ruwan kuɗi. Kowace mace sai zuge jaka take yi tana lissafo kuɗi tana ɗaukar magani. Guri fa ya hautsi ne domin waɗanda suke can nesa ma sun garzayo gurin domin karayi babu su. A take hajar da Mairo ta baje ta zama saura domin duk an saye saura abin da ba a rasa ba. Aliya da Altina ne suka fita daga cikin tarin matan da suka yi rumfa akan Mairo, kai tsaye hanyar fita suka nufa. Aliya ta riƙe jakar da ke rataye a kafaɗarta ta saki mayafi a kai, cikin sauri suka fice daga gidan. A can gidan Alhaji Badamasi kuwa, Hajara tun da baban su Sayyid yayi mata mugun duka da wayar rediyo bata dawo hayyacinta ba, sai da su Sayyid din suka dawo daga makaranta suka ganta a kwance cikin rana ta kasa motsa koda dan yatsanta. Sayyid da yake ya fara wayo take gane abin da ya faru, domin dai duk ga shatin wayar rediyo nan a wuyan Hajaran da kuma hannunta. Cikin damuwa ya ce, Umma, babanmu ne ya doke ki ko? Girgiza kai ta yi tana ƙoƙarin ɓoye masa ta ce, a'a ba shi ba ne Sayyid, ba ni da lafiya. Shi yasa ka ga na kwanta a cikin rana. Yaron da ke mai wayo ne sai ya ce, a'a umma, na gane, ai kin ga shatin duka a wuyanki. Ya faɗa yana ɗora hannun nasa a wuyanta. Hannun yaron ta riƙo ta fashe da wani irin kuka mai tsuma zuciya. Shahida sai ta fara matse fuska tana taya mahaifiyarta ta kuka. Yarinyar san bata da cikakkiyar lafiya, tana da sikila, shi yasa uwar ta take lallaba ta. Rungume ta taya jikinta tana famar rarrashinta. Yarinyar ta shafo hawayen fuskar ta tace, Umma, ki daina kuka kin ji. Hajara ta goge hawayenta cikin sigar wayo da janye hankali tace, na daina Shahida, ke ma ki daina kukan kin ji. Tace, Umma zan daina idan ke ma kika daina. Murmushi ta tace, na daina Shahida ta. Sayyid ɗin ta kalla tana mai sassauta fuskarta ta ce, ka je ka cire uniform ɗin naka, ka je gidan Anta Amarya, ɗazu ta yi ko wai ka zo za ka ɗebo mata ruwa. Sayyid ya shige ɗakinsa da sauri. Shahida ta ce, Umma yunwa nake ji. Hajara gabanta ne ya faɗi jin abin da yarinyar take faɗa. Yau duk dabarunta sun ƙare, babu abinci ko ƙwayar zarra a cikin gidan nan. Yanzu kafin ya fita ya bata 500, amma tana kallon sa kafin ya fita ya tsuguna ya ɗauki abarsa ya fice. Ta san duk dan ya cusguna mata ne yayi haka. Sayyid ya fito daga ɗakin, daga shi sai wata ƙaramar riga ta gwanjo da wando irin na gwanjo shi ma, saboda tsabar wahala gwiwarsa duk ta fashe, kayan duk sun koɗe. Cike da tausayin yaron ta ce, ka je ka yi sauri ka dawo, abin da ta baka sai ka zo ka siyo mana gobarar Buhari. Na samu na tsince ta, kaga Shahida har ta fara kukan yunwa. Da sauri yaron ya fita yana faɗin, insha Allahu umma, yanzu nan zan gama mata in je in siyo. A can tsangayar Malam Dauda kuwa, hayaniya ce ke tashi a cikin kangon da ke jikin makarantar Malam Dauda, kangon da ya zama matattarar almajirai kuma mallakin Malam Dauda ne kangon. Sautin kukan ƙaramin yaro ne yake fita yana faɗin, ka yi haƙuri, wallahi abin da kake min bana so.
Daga can kuma aka ce, ba za ka yi min shiru ba, idan baka daina min kuka ba wallahi sai na kakkarya maka kafafuwa, gara kawai ka yi shiru, nan gaba za ka daina jin zafin. Kuka yaron yake yi sosai, Allah ya bashi sa'a ya fito a guje. Wani garjejen saurayi ne ya fito daga gurin yana tafiya ɗaurar ta zugen wandonsa. A majalisar Sawali kuwa, Musbahu mai kanti shine za mu ce shugaban wannan majalisa tunda shine ya ajiye musu abin zama. Musbahu ba shi da sana'a sai siyar da kayan provision da shi yake riƙe da iyalansa. Musbahu mugun munafiki ne, dukkan wani munafunci na unguwa idan kana neman sato ka zo gurin zai faɗa maka komai. Majalisar Musbahu ta yi suna a unguwar. Duk wanda ka gani a wurin to tabbata ba shi da sana'a ne yasa yake zuwa gurin don ya rage zafi. To Awwalu ma yana cikin masu zuwa majalisar domin duk ranar da bai zo ba majalisar bata fiye daɗi ba. Kullum suna cikin kallon matan mutane, suna lura da shige da ficen kowa. Duk wanda ya sanja mota ko babur zaka ji suna zagin sa, amma kuma a gaban idonsa sun dinga fadanci kenan da ɗaga hannu gami da faɗin a sauka lafiya Alhaji, ko kuma Alhaji za a fito, to Allah ya kawo kasuwa mai albarka. Yana ba da baya sai su fara zagin sa. A wani mugun ɗan rigima ne da cin bashi, duk inda ya ga bashi sai ya ci. Gurin aikin su guri kaɗan ne ba abin sa bashi, duka duka albashinsa 12,000 ne, amma kafin zuwan kuɗin ya ci bashin kusan na 20,000. Har banki sai da ya je ya karɓi bashin 50,000 ana zara cikin albashinsa. Kuma kar ku ce wani abin kirki yake da kuɗin, kawai yana zuwa ne ya yi birni da su, ya ɗinka kaya sabbi, ya siyi huluna da takalma, ya dinga ɗaukar wanka. Kullum da sabon kaya yake fita. Awwalu saboda tsabar birni bai yadda ya fesa ƙaramin turare ba sai mai tsada. Mutum ne shi ɗan kwalliya da son nuna burgewa. Duk ya sakar wa Amina wahalhalun gida na yau da gobe da ke mai zafin nema ce, idan ta nemi kuɗin sai ta ciyar da yaranta guda biyu. Awwalu kam kowa jikinsa ƙoƙari ma yake yi ya karɓi nata saboda rashin imani. Ranar yayi wata bazawarsa alƙawarin zai siya mata wayar 30,000, to an yi albashi duk ya biya bashi da kuɗin. Shine fa ta buɗe masa wuta da zagi har tana cewa shi lusari ne mara tunani tunda har ya zo ya iya yi mata ƙarya, saboda haka babu shi babu ita. Shine fa hankalinsa ya tashi ya zo ya fasa asusun Amina take da shi na mutane. Ya kwashi 27,000 ya je ya siya bazawarar ta tafkekiyar waya. Yanzu ma yana zaune ne cikin abokansa sai zaginta yake faɗi yake yi shegiya matsiyaciya wacce ba a cin kuɗinta a zauna lafiya. Na san yanzu tana can tana jira na na dawo gida. Ai kam Amina an yi masifaffiya wallahi. Ya ƙarashe maganar cikin damuwa. Iliya ya sa dariya yana faɗin shegiya Zuwaira, ita kuma ta karɓe wayar ta yi lakur da ita. Kai Zuwaira kafirar mace ce wallahi. Ya ƙarashe maganar yana sakin mahaukaciyar dariya. Awal ya shafa sumar kansa yana limshe idanuwansa. Tuno halin da ya gama shiga a ɗazu da ya je zance gidansu Zuwaira sosai ta sakar masa jikinta, shi kuma ya dinga abin da ya ga dama. Sai da Musubahu mai kanti ya rufe kantinsa sannan Awal ya kamo hanyar gida, gabansa sai faɗuwa yake. Ya san Amina na nan tana jiransa, bacci kuwa yau sai dai ya ga ana yi, ya san ba za ta bar shi yayi ba. Shigowar motar Alhaji Badamasi gidan ta sa Ashanti ta miƙe da sauri ta je ta ɗaga labulen windo tana leƙensa, can ta hango shi yana gyara fakin, ya fito da ƙaramar jaka a hannunsa. Komawa ta yi ta zauna da sauri, ta cire rigar jikinta ta sauka ƙasa ta zauna. Alhaji Badamasi ya yi sallama ya shigo, idanuwansa suka yi masa tozali da Ashanti, wacce ta miƙe akan doguwar kujera tana baccin ƙarya. Take hankalinsa ya tashi, a sukwane ya yi kanta, ya ma manta da matsayin Ashanti a gurin matarsa, ƙawarta ce sosai. Sunkuyawa ya yi daidai fuskarta, ita kuma juyi ta yi alamun baccin yayi nauyi kenan. Alhaji Badamasi jefar da jakar da ke hannunsa ya yi, ya janyo Ashanti zuwa jikinsa. Muryar Luba suka jiyo tana faɗin, "Bibi na ki yi maza ki shirya, yanzu muka yi waya da shi yana kan hanya." Da sauri ya tashi daga kusa da ita, ya gyara hular da ta kusa cirewa daga kansa. Babbar rigar ma ya gyara, ya kalli Ashanti da jajayen idanuwansa ya ce, "Za mu haɗa guest house ɗina ko?" Ashanti ta yi wani fari da ido tare da faɗin, "Kar ka damu honey, zan zo." Wucewa ya yi jin muryar Luba tana faɗin, "Bari in zo in sallame ki ko?" Karo suka buga da shi, da sauri ta rungume shi tana sumbatar fuskarsa. Amina na kwance a tsakiyar falo ta ji alamun shigowar Auwalu cikin gidan. Buɗe idonta ta yi a hankali tana kallon sa yana sanda zai shiga ɗaki. Tashi ta yi daga ita sai wata ƙaramar riga irin ta baccin nan. Cikin masifa da bala'i ta ce, "Awo, da shigewa za ka yi ko? To na ganka tun ɗazu nake zaman jiran shigowarka. Ka san baka isa ka yi bacci a gidan nan ba tare da ka bani kuɗin mutane ba ko?" Cikin tsigala da rashin kunya take magana, Awal ya ce, "Ai kya bari mu shiga daga ciki tukunna ko? Haba Amina matar arziki na, ki yi haƙuri ki bani abinci na ci, ni yau ma soyayya nake so mu yi da ke." Cikin sigar lallashi yake maganar. Amina ta buga cinya cikin masifa ta ce, "Wallahi baka isa ba, ni babu wata soyayya, kai ne ka santa, kuɗi kawai na sani ne." Awal ya yi murmushi yana kallon jikinta, tsaki ya ja cikin zuciyarsa.
Hannu ya kai dan ya taba jikinta, Amina ta zabura da ƙarfi ta bige hannun nasa tana jin tsaki. Awwal ya ce, "Dan Allah ki bari mu mori soyayyar mu mana. Bana son masifa, nike kaɗai nake muradi a yanzu." Amina ji ta yi jikinta ya soma sanyi da kalaman Auwalu, domin ba sosai yake mata irinsu ba, sai yana neman wani abu a gurinta, amma wannan karan ta ci alwashin ba zai samu abin da yake so ba. Kofar ɗakin ta tare tana hararsa ta ce, "Dube ka dan Allah, wallahi Auwalu ka ji kunya a rayuwarka. Kuma zalunta ta da kake yi ban yafe maka ba." Ciki yayi da ita ta faɗi ƙasa. Da sauri ta miƙe ta yi kansa tana ƙoƙarin kama shi da kokawa. Auwalu ya riƙe hannunta ta mau yana murɗewa. Ya lura rarrashin da yake yi mata bai samu guri ba. Murɗe hannunta yake yi cike da mugunta, ita kuma tana kuka tana zagin sa gami da yi masa mugun fata. Shi kuma bai fasa cin zalunta ba har sai da ya ga ta daina magana sannan ya sake ta ta faɗi a gurin. Kuka take yi sosai wanda ya tashi yaranta daga bacci suka shigo ɗakin. Lokacin Auwalu ya fito ya shiga ban ɗaki. Babbar yarinyar ta zo ta zauna kusa da ita tana kuka. Ƙaramin yaron kuma dama nono yake sha, sai ya rarrafo ya zo yana ɗaga rigarta wai zai sha nono. Wani irin mangari ta kai masa tana zagin sa. Yaron ya ƙwalla ƙara ya gefen ƙofa. Auwalu ya shigo ɗakin ransa a ɓace, ya ɗauki yaron yana rarrashin sa. Yaron ya ƙi yin shiru, nono kawai yake so ya sha. Zuwa yayi ya ɗora mata shi a jikinta ya ce, "Muguwar mata kawai, wannan yaron me yayi miki? Ki bashi abincinsa mana." Asale ta ce, "Idan kai ne kake ciyar da shi har nake samun ruwan nonon da zan bashi, sai ka saka ni dole in bashi ya sha. Wallahi Auwalu sai na rama dukan da ka yi min." Barmishi yayi ya kalli yarsa da ke kuka ya ce, "Fatima, je ki rumfa inda take ajiye masa fidarsa, idan da ragowar koko ki ɗauko ki bashi." Fatima ta fita minti 2 sai ga ta ta dawo da fida a hannunta. Allah ya sa da akwai ragowar koko a ciki. Auwalu ya zauna a gefen gado yana bawa yaron. Amina miƙewa ta yi ta fita da sauri. Bokiti ta ciko da ruwa ta shigo ɗakin da shi. Auwalu da kansa ke sunkuye kawai sai ya ji saukar ruwa a jikinsa, ga kuma lokacin sanyi ne. Tsigar jikinsa ce ta miƙe, sanyi ya ratsa jikinsa. Duk ya jiƙe jagab, haka nan yaron da ke hannunsa ya jiƙe sai callara kuka yake yi. Ita kuma Amina na tsaye ta riƙe ƙugu da bokiti a hannunta sai numfarfashi take yi. Auwal ya aje Walid akan gadon da yake jiƙe sharkaf da ruwa cikin takaici da ɓacin rai ya ce, "Amina, wannan abin da kika yi shine daidai?" Shiru ta yi tana girgiza jiki cikin masifa ya ce, "Ki duba ki gani, kin jiƙa mana gurin kwanciya, kin jiƙa yaro ƙarami wanda bai san abin da yake faruwa ba. Yanzu ina kike so mu kwanta?" Kai Auwalu, dakata da Allah. Ta katse shi cikin masifa ta ci gaba da cewa, "Au, kai da kana tunanin zaka kwanta ka yi bacci ne a cikin gidan nan? To bari ka je, kamar yadda nace ba za ka yi bacci ba, wallahi ba za ka yin ba. Sai ka bani 27,000 na mutane, sannan zan saurare ka." Auwalu da ya ga rainin hankalin Amina yana so yayi yawa, zuciyarsa ta ce da shi, "Wai me kake jira da ita ne?" Miƙewa yayi jikinsa na kyarma, yayi kanta da gudu ta yi nufin fita, ya taɗo ƙafarta ta faɗa a gurin, take ya hau dukanta ta ko'ina. A can tsangayar Malam Dauda, kamar ko da yaushe ma haka ta fito cikin shiri, tana sanye da doguwar riga 'yar Saudiya. Rigar tana da botura daga gabanta, duka buɗe suke, kana kallon ƙananan kayan da suke jikinta. Wandon jeans ne da ƙaramar riga wanda ta fito mata da ainihin surarta mai fusgar hankalin dukkan wani ɗa namiji. Ladi kenan 'yar malam ta ki halin malam. Wani mugun takalmi ne a kafarta mai tsinin dunduniya, yatsun kafarta guda biyu wasu siraran zobuna ne sai kyalli suke yi. Hakanan kuma daidai sharaɓarta na ƙafa ɗaya wata siririyar sarƙa ce a ɗaure a gurin sai ƙyalli take yi, kana gani zaka fahimci tagwal ce. Hannunta da ya sha baƙin lalle yana riƙe da tafkekiyar wayar ta ƙirar iPhone, cingam ne a bakinta tana ƙasƙas da shi. Ladi manyan mata kenan. Tsaye ta yi ƙerere akan mahaifiyar ta ta ce, "Ni zan fita." Ɗago kanta ta yi ta kalle ta tun daga sama har ƙasanta. Yarinyar duk ta sauya halittarta, fuskarta ta yi wani kamar ɗanyen nama, hancin nan nata maƙale da wata 'yar sarƙa. Leɓanta ma jan baki ne raɗau da shi. Ta ce, "Kullum dai ba zan gaji da faɗa miki cewar ki bi duniya a sannu a hankali ba, domin ita duniya yadda kika ɗauke ta haka za ta ɗauke ki. Ladi, don Allah ki yi hankali, ki gane cewa abin da kike yi ba mai kyau ba ne." Ladi ta yamutsa fuskarta tana tonar cingam ta ce, "Har kullum kina damuna da waɗannan zantuka naki da ba su da tushe. Yau dama waye ya ce duniya matabbata ce, Kowa ya zo ya more rayuwarsa ne kawai, saboda haka ni ban ga dalilin da zai sanya in takura kaina haka kuran ba, wallahi ba zan iya ba. Na san idan lokaci na ya wuce ba zai dawo ba, saboda haka idan zaki daina damun kanki ki daina a kaina kawai." Kallo ta bita da shi har ta fita daga ɗakin, ta girgiza kanta tare da share hawayen bakin ciki da takaici ta ce, "Allah ka dube ni da idanun rahama ka shirya min wannan yarinya." Alhaji Badamasi tare da Ashanti ne a getatsunsa suna aikata masha'arsu. Bayan sun kammala ne ta shirya tsaf.
Ta kalle shi yana kwance shame-shame ta ce, "Alhaji, ba ni kuɗi na in tafi." Miƙewa yayi ya ce, "Ashanti baby, ba na so ki tafi yanzu, don Allah ki zauna tare da ni, kin ji? Zan ninka miki kuɗin ki." Taɓe baki tai ta ce, "Alhaji kenan, ni kam ka bani kuɗi na in tafi, ba zan iya da kayan takaici ba." Cikin jin haushi ya ce, "Ƙarya kike yi ki ce ni sahoramin namiji ne. Ki je ki tambayi Ladi Bariki, za ta faɗa miki wane ne ni," ya faɗa yana nuna ƙirjinsa. Ashanti ta ce, "Wannan da kake maganar ta ta fi ni shaidanci, domin duk lalacewar namiji matuƙar ya shiga tarkonta sai yayi lafiya, idan bai yi wasa ba ma sai yayi wa kansa ruwan zafi. Ladi Bariki karuwa ce, don haka ka daina haɗa ni da ita." Alhaji Badamasi ya shafi gemunsa a take ya na kewar Ladi Bariki. Ashanti ya kalla ya ce, "Ɗauko min riga ta in sallame ki." Rigar ta ɗauko masa, ya zaro kuɗi kusan 30,000 ya bata. Karɓa ta yi ta cusa a cikin jakarta ta fice daga ɗakin. Shi kuma wayarsa ya ɗauka ya fara neman wayar Ladi Bariki. A can gidan ɗan gwamna kuwa, Hajiya Aziza ta juya da niyyar ta ɗauki jakarta da ta ajiye a kusa da ita. Jaka ta ce, "Ɗaukar na inda kika ajiye ni." Cikin sauri ta kalli wacce take kusa da ita, wacce ta dage tana duba magani. Ta kalli Mairo tana faɗin, "Wannan maganin da gani zai yi aiki, shi kuma nawa ne?" Hajiya Aziza ta ce, "'Yar London, gyara mu gani ko kin zauna akan jakata." Matar da aka kira da 'yar London ta yi dariya tare da faɗin, "Haba Aziza, sai ka ce mara hankali zan zauna akan jakarki? Duba dai da kyau." Hajiya Aziza ta miƙe tsaye da sauri ta fara dube-dube tana salati. Lokaci guda hankalin jama'ar da ke gurin ya dawo kanta, jin cewar jakarta sukutum take nema yasa kowace ta fara laluba tata. Talatu ta kurma wani uban ashar tare da faɗin, "Kai yasa, ashe za a yi ta ta ƙare a gidan bikin nan, ni ma ban ga jakata ba, kuma akwai awarwaro na guda shida na gold, ko sati guda ban yi da siya ba a gurin Lariya." Cikin hayaniya Hajiya Aziza ta ce, "Ke awarware ne kawai, ne ga baki ɗaya yar da sarƙa da zobuna na da awarwaraye na suna cikin jakar nan, ke har da kuɗaɗe na kusan 86,000." Guri ya hausu ne da hayaniya, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Ihu suka jiyo daga can cikin gidan, gabaki ɗaya suka ɗunguma ciki suna salati. Uwar amarya ce ta fito daga ɗaki kamar zarariya, duk an yi cirko-cirko a kanta, sai kumfar baki take yi tana faɗin, "Billahi lazi duk wanda ya san ya shiga cikin ɗaki na ina wanka ya kwashe min gwalagwalai na da na zube akan gado, zan yi fitar biki da su, to tun kafin abin yayi tsamari a jiya ajiye min, don wallahi babu wacce za ta fita daga gidan nan sai an fito min da kayana." Aziza ta cire mayafi ta yi ɗamara, jama'ar gurin take kallo ɗaya bayan ɗaya ta ce, "Wallahi duk barauniyar ta san ta sace mana gwalagwalai to ta nuna kanta, dan idan muka kama ta a gurin nan sai mun yi mata tsirara, kuma sai mun ɗaure ta bayan ta fito mana da kayayyakin mu." Talatu ta ɗauko waya ta fara kiran 'yan sanda, kaiwa da kawowa kawai take a harabar gidan tana zage-zage tana dukan bango gami da cin alwashi akan barauniyar da ta sace mata awarwaron gwal ɗinta da ta fitar da maƙudan kuɗaɗe ta siya domin ta dinga fita kunya cikin mata 'yan uwanta. Gate ɗin ta kulle da ƙaton kwaɗo ta dawo gidan, sai faman zage-zage take yi. Haka ma uwar amarya ta rasa inda za ta sanya kanta ta ji daɗi, idan ta duk ya cika da ƙwalla, duk da cewar tana da wasu gwalagwalan, ranta ya ɓaci sosai da wannan aika-aikar da aka yi mata. Maƙudan kuɗaɗe ta fitar aka kawo mata saitin yar da sarƙa da warwaro masu uban nauyi, kuma sabon shigowa. Ta ci burin ta burge jama'a da su, amma wata tsinanniya ta sace mata, lallai ba za ta yarda ba. Mai da ke gefe ta jawo da ke tsaye da buhun kayan maganinta a hannu, fusge buhun ta yi tana faɗin, "Zazzage wannan tsira gaban kowa matsiyaciya, wa ya sani ma ko ke ce kika sace?" Hankalin kowa ya dawo kan Mairo da ke rantsa-rantsan ba ita bace. Ƴan uwanta ta sa suka dinga bin kowace mace suna fusge jakarta suna ajewa guri ɗaya. Ita kuwa Mairo sai cire magunguna take yi daga cikin kwalayensu tana rantsa-rantsan ba ita bace. Tsaf aka tarwatsa kayan hajar Mairo, ba ga komai ba. Nadiya ta fusge jakarta ta jefa ta cikin sauran tana faɗin, "'Yan sanda yanzu nan za su fara bincike a gidan." Kowace ta fara ƙananan maganganu akan lamarin, yayin da uwar amarya take zaune akan kujera tana faman girgiza kafafuwanta, duk ta fita daga hayyacinta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.